Ƙanƙanin lokaci ga nan garan nan ana gani ta ciccinye su. A wannan babbar rigar, duba yadda gara ke yawo a jiki, ta ciccinye su gaba ɗaya, ta lalata duk abin da za ta iya lalatawa. Duka waɗannan kayayyakin nawa. Akwai wata babbar riga ma da nake so na nuna muku. Wata mai aiki na take nema. Yawwa, wacce garar ita ma ta lalata ta. Ga ta nan. To ita ma wannan duk aikin nata na yanzu gara ta riga ta lalata ta, ga yanayin yadda abun yake. Amma abin da nake so na nuna muku wani harami ne nawa na aikin Makka wanda yana cikin waɗannan kayan. Amma garan nan a lokacin da na ɗan yi tafiya ne na dawo, sai na samu gara ta yi wannan aiki a ɗan tsakanin mako 2 haka. To amma wannan haramin nawa na Makka yana nan, ba abun da ya same shi wallahi cikin ikon Allah. Amma ku duba wannan garar yadda take a Yawwa, to ita ma dai ga wannan jakar wacce na yi amfani da ita wajen zaɓen da shugaba Muhammadu Buhari ya lashe a shekara ta 2015. Ita ma garan nan ta kai mata farmaki ainun in kuka kula. Ga shi na ta huda wani sashi na jakar. Wato wannan aƙalla dai na ajiye ta don tarihi ne. Sai kuma wasu fayafaye na irin na daɗin nan na masu hanji kenan, su ma dai ga su nan garar ta kai musu farmaki. To Allah dai ya sa wasu daga cikinsu za su yi, don akwai abubuwa da yawa na tarihi a ciki. To wannan shine haramin nawa wanda gashi nan na rataya shi a jikin igiyar shanya, wanda za ku ga babu abun da ya same shi, yana nan lafiya ƙalau. Gashi nan, gashi nan haramin babu abun da ya taɓa shi, yana nan lafiya ƙalau. Haka abun ya ban al'ajabi. Ba wai na ce wata karama ba ce, amma dai na yi asara sosai. To amma wato yadda wannan haramin na ga a cikin kayayyaki da garan nan ta cinye ta yi wa kaca-kaca, amma abun mamaki ta bar wannan haramin ba ta cinye shi ba. To Allah dai ya sai in ce kiyaye mana na gaba kuma ya ƙara kare mu. Na gode ƙwarai. Nasiru Adamu El Hikaya ne ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.